Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. A yau dai za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wato fa daga cikin coins ɗin da suka yi performing a jiya, wato akwai wannan coins mai suna wato Theta, wato THETA, wanda kusan ya motsa ya ba da riba da kaso 8, inda wannan coins ɗin mai suna Chainlink shi ma dai ya saɓa wa kasuwar, ya motsa ya ba da riba, inda shi Bitcoins wato ya ƙaƙare dai a dala 26,500. Sai kuma nan inda wato founder na Skybridge Capital mai suna Anthony wato Scaramucci ya ƙara tabbatar da cewa wato fa Bitcoins ya ma fi gold, wato a wani jawabi da ya yi a wani babban taro da aka yi wato a New York, inda yake bayyana cewa wato yana da hoping cewa fa kasuwa za ta motsa duk da yanayin bear ɗin nan da ake ciki. Wato a cikin jawabin dai yana wato ƙarawa wato holders, wato masu riƙe da Bitcoins, ƙwarin gwiwa cewa fa su riƙe Bitcoins nasu hannu bibbiyu, wato fa Bitcoins zai zo shi ya motsa. Yana ganin wato fa Bitcoins yana da future masu kyau sosai sosai, wadda kusan yake ganin irin comparing na wato kwatanta wato Bitcoins da gold da ake yi na cewa wato Bitcoins digital gold ne. Yana ganin fa shi a yanzu a ganin sa ma wato Bitcoins ya ma kere gold fa. Sai kuma nan inda wato fa tsohon shugaban wannan exchange ta FTX na America, shi ma dai a wajen taron da yake jawabi yake wato irin bege a kan wato dokoki na cryptocurrency wato a ƙasar America, inda kusan yayi kyakkyawan fata, inda yake kira da cewa yana kyakkyawan fatan cewa wato fa a yana kyakkyawan fatan cewa wato shuwagabanni da 'yan siyasa na ƙasar America wato fa za su yi ƙoƙari wajen wato kawo daidaito a kan dokoki na cryptocurrency a ƙasar America ɗin, sakamakon yanayin yadda ake ta kusan samun cece-kuce tsakanin hukumomi da wato su kamfanonuwan cryptocurrency ɗin. Da kuma ya ƙara da cewa sakamakon kuma ya ƙara ɗan tuna maganan wato rugujewar exchange ɗin ta FTX a ɗan shekaru wato 2 bayan nan, inda kusan ya nuna damuwarsa akan abin da ya faru, inda ya bayyana cewa da mai da hankali da ake a kan wato ƙirƙiro sababbin abubuwa da wato mai da hankali aka yi a kan irin wannan matsaltsalin da kuma magance su, maimakon mai da hankali a kan wato mai da hankali na ƙirƙiro abubuwa, gwara ma a mai da hankali kan magance irin abubuwan da suka faru da exchange ɗin ta FTX wajen magance irin wannan lamari. Sai kuma nan inda wato hukumomi a ƙasar wato Hungary sun wato kama kuɗi wadda darajar shi ta kai dala miliyan 1 na cryptocurrency, da suke zargin cewa wato wani organization wato ya yi gudun biyan kuɗin haraji, inda ya ƙi biyan kuɗin haraji, wadda suka wannan wato suka yi seizing na kuɗaɗe wadda darajarsu ta kai wannan kuɗin. Sai kuma nan inda wato fa mataimakin superintendent na wato virtual currency wato na New York Department of Financial Services wato fa zai bar aiki sakamakon yanayin wato canje-canje na tsare-tsare da aka samu, da wannan sanarwar ne aka samu daga wajensu. Sai kuma nan inda wato fa duk da cewa wannan ƙaramar ƙasar mai suna Latvia wato har yanzu ba ta yi wani tsara wasu wato cikakkun dokoki ko kuma wato tsare-tsare dangane da al'amura na digital currency a ƙasar ba, wato dai babban bankin ƙasar na Latvia ɗin wato fa ya taimaka wajen bunƙasa al'amura na financial technology a faɗin ƙasar fa, inda kusan ya ke ta ƙoƙari na wato bunƙasa da kawo wasu sababbin abubuwa.
A ɓangaren financial technology. Sai kuma nan inda wato fa PayPal wannan wato ka wato sai kuma nan inda wannan wato PYUSD, wato wannan stable coins ɗin na PayPal, yanzu yana nan available akan wannan digital wallet ɗin mai suna Venmo, wadda wato masu amfani da ita za su iya amfani da shi cikakken amfani, wadda wato za a ƙara samun wato cikakkun wato gudanarwa a kan ita wannan wallet ɗin, wato nan da a kan wannan digital wallet ɗin wadda take sauƙaƙa al'amura nan da 'yan satuttuka masu zuwa. Amma duk da haka yanzu ma tana nan dai a available a kai. Sai kuma nan inda wato wannan exchange ɗin ta Hong Kong mai suna JPEX, wadda ta shiga wani yanayi wato a 'yan wato satuttukan da suka gabata, inda sakamakon kusan wato gargaɗi da hukumomi wato na Hong Kong suka musu, har suka ƙara wato withdrawal fees nasu zuwa wato dala dubu wato $999, sorry, don wato kare cewa don wato kada a je a yi withdrawal na kuɗaɗe daga exchange ɗin, wadda galibi da zaran kusan an yi ƙarar exchange ko kuma an ɗan ji wani abu tsakaninsu da hukumomi, akan zuwa a zazzara kuɗi, wadda yanzu kuma wato suka buƙaci katse wato suka buƙaci wanda yanzu kuma wato suka nemi soke rajista a ƙasar Australia sakamakon ɗan matsaltsalu da exchange ɗin ta ɗan fuskanta. Sai kuma nan inda wato fa wani wato ƙwararre wato masani babban analyst a kasuwar cryptocurrency ya yi hasashen cewa fa wato Ripple zai iya ƙara wato ɓata shekara 5 cir kafin wato ya ƙara taɓo wato all time high da ya taɓa kaiwa, sakamakon yanayin wato wani historical data da ya kalla. Sai kuma nan inda wato wannan shahararren dai kuma masani a kasuwan cryptocurrency mai suna Ben Armstrong, wato tsohon wani ɓangare daga wannan wato wannan ɗin na BitBoy, inda wato wanda dai aka fi sanin shi da BitBoy, inda wato ya fito ya ƙaryata ikirarin da ake cewa wato yana holding na Ripple wadda darajar shi ta kai dala miliyan 80, wadda wannan ya jawo har wato CTO, wato Chief Technology Officer na Ripple, shi ma kusan ya ɗan yi bayani a kai, inda ya bayyana cewa wannan wato wadda ya bayyana cewa wato wannan maganar wato cikakkiyar wato labari ne na banza. Yana ganin cewa wato wannan shi shahararren Ben Armstrong bai mallaki wato Ripple wadda ya kai wannan darajan ba. Sai kuma nan inda wato wani sabon whale ya kwakwashi whale ƙwaya wato tiriliyan 4 wato da miliyan 590, wato inda ya kwashe su daga wata exchange ya kai su wata wallet ya adana su, wadda gashi nan whale alert, transfer whale alert, inda ya nuna wato daga wannan exchange ɗin mai suna Bitvavo zuwa wata wallet wacce ba a santa ba. Sai kuma nan inda wannan coins ɗin fa na wato Pepe wato ya ba da mamaki fa, inda kusan yanzu wato a 'yan satuttukan da suka wuce wato fa sakamakon ɗan motsawan da coins ɗin ya yi, yanzu ya ɗan ba da riba da kaso 15, wadda yake nuna kusan yanzu coins ɗin yana wato ɗan recovery tun bayan ɗan rikice-rikice da aka samu tsakanin su team na coins ɗin. Sai kuma nan inda wato fa yanzu makamasan shi ba dai sun dage ba, inda aka yi burning wato a last 24 hours aka yi burning na shi wadda ya kai ƙwaya miliyan 244, inda kusan a zuwa ɗaya ma aka yi burning na ƙwaya miliyan 191, wadda lalle ana ƙoƙari. Sai kuma nan inda wato fa Dogecoin fa yanzu ya zarce sauran meme coins, inda kusan ya samu wasu karɓuwa sosai sosai a cikin wannan satin, wadda gashi nan yadda wato Luna Cross wato social trend wato coins ɗin yana daga cikin wato coins ɗin cryptocurrencies da suka fi wato wanda mutane suka fi mentioning kuma wato suka fi tattaunawa a kai, kuma wato aka fi ɗan wato labarinsa ya fi trending wato a kan wato social media, wadda gashi nan na farko shine Bitcoins, na biyu Ethereum, na uku Solana, na huɗu Ripple, wadda na biyar shine Doge ɗin ya ɗare wannan matakin, inda ya kere wato sauran meme coins irin su Pepe, irin su Shiba Inu, ga su nan suna ƙasansa, irin su Floki Inu.
Wadda kusan duka ya zarce su. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya. Sai an ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.